Ƙasar Chadi ta zargi shugaban Faransa Emmanuel Macron da nuna wa Afirka da shugabanninta ƙiyayya da rashin martaba su, lokacin da yake furta kalaman cewa sun manta su ga wato sun manta su gode Faransa bisa ƙoƙarinta na tallafa musu wajen yakar ayyukan ta'addanci. Ministan harkokin wajen Chadi Abdurrahman Koulamallah ya bayyana kalaman Macron ɗin a matsayin ƙoƙarin ƙasƙantar da Afirka da shugabanninta. Yana mai cewar Afirka da kuma Chadi ne suka yi wa Faransa alfarma a yaƙin duniya na ɗaya da na biyu don samar mata 'yanci. Amma kuma har yanzu bata nuna godiya a kai ba sai soki burutsu. Don haka tilas ne shugabannin Faransa su koyi ɗabi'ar daraja al'ummar Afirka. A cikin watan Nuwamban shekarar 2024 da ta gabata, Chad ta kori sojin Faransa daga ƙasarta. Sauran ƙasashen da suka raba gari da uwar gije tasu sun hada da Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar, waɗanda yanzu haka ke hannun sojoji bayan juyin mulki. Senegal ma ta bi sahun takwarorinta wajen fatattakar sojan Faransa. Har ma Firaministan da Usman Sonko ke ayyana kalaman shugaban Faransa Macron na rashin godiya a matsayin shaci faɗi da kuma ƙage, domin Faransa ba ta da ikon kare Afirka. Cote d'Ivoire ma ta sallami Faransa da ta sallami sojojinta waɗanda ke wadda ke zama ta baya bayan nan da ta ɗauki wannan mataki.
To a jamhuriyar Nijar ɗin, ministan kula da harkokin kasuwanci na ƙasar ya ɗauki wani mataki na dakatar da izinin shigo da shinkafa daga waje ga wasu kamfanoni da kuma wato kamfanonin 'yan kasuwa. Tunma a cikin wata sanarwa, ministan kasuwancin na Nijar ya ba da cikakken umarni ga jami'an gwamnati da kuma na ofishinsa, har ma da jami'an ma'aikatar kwastam na ƙasar da sauran jami'an tsaro da su sa ido sosai don ganin an yi biyayya ga wannan umarni. Wakilinmu da ke Yamai, fadar gwamnatin Nijar ɗin, Salisu Bukar ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Waɗannan kamfanoni dai sun haɗa da na Udu Yunusa, wani hamshakin ɗan kasuwa da bahunan shinkafar ke zuwa ɗauke da sunansa, kuma shinkafarsa na zuwa kusan ko'ina a faɗin ƙasar Nijar, da kuma wani kamfani da ake kira Docho, inda sanarwa ta ce an dakatar da izinin da aka ba su na shigowa da shinkafa a ƙasar ta Nijar har wani lokaci, kuma wanda an ka samu da laifi zai fuskanci hukuncin daidai da laifin da ya aikata. Sai dai kuma a cewar Atto na Maiwa, masanin dokokin shari'a, ya kyautu ministan kasuwanci ya sake duba wannan kuduri domin bai sanar da laifukan da ake tuhumar waɗannan kamfanoni da aikatawa ba.
Wannan ƙudurin na ministan kasuwanci yadda aka yi shi ba ya ba da dama a san in an yi shi bisa ka'ida ko ya saba ma ka'ida. Yana da kyawu mutane su yi karatun kiyayewa da irin nauyin da ya rataya a wuyansu a duk lokacin da za su zartar da hukunci ko za su yi da ƙuduri. Nan wannan ƙuduri yana da kyawu a yi kira ga ministan kasuwanci da ya gaggauta gyarawa, ya faɗi dalilan da suka sa ya tsaida aikin wa'annan kamfanonin, saboda babu abin da ke ba da damar a san in wannan ƙudurin yana daidai da laihin da sun kai, kuma ya ba su dama a matsayinsu na al'umma in ba su yarda ba su kai ƙara, kuma alkali ya samu dama zartar da hukunci.
A nasu ɓangare, ƙungiyoyin da ke kare hakkin jama'a masu saye domin amfanin yau da kullum, ta bakin shugaban ƙungiyar nan ta ADD sai wadata Mamman Nuri, ya ce duk da cewa ba a bayyana dalilan ɗaukan wannan hukunci ba, amma dai suna ganin cewa akwai lauje cikin naɗi.
Harkar shinkafar nan ta yi shekara guda ana kai ana kawowa. Bayan CEDEAO ta sa mana takunkumi, kuma su kansu 'yan kasuwa ya suka kawo ƙarin kuɗi. Kaga tun daga nan aka fara ganin laifin 'yan kasuwa. Kuma ko da yake gwamnati ya tsaye da farashi, kuma farashin ba biye shi a karkai ba. Abin da ka siyo shi ka sa shi kasuwa. Baiwa gami guda ka zo ka ƙara mishi. A yi kasuwanci kara zuba ba a biyan doka ba abin doka. Nan da rumtsiya za a yi ido a riƙa kallon mutane suna yin abin da suka ga dama. Haka bai yi.
Mun yi dai ƙoƙarin jin ta bakin wata majiya daga ofishin ministan kasuwanci na ƙasar ta Nijar, suka ce ba za su yi bayani kan wannan ƙuduri ba. Yayin da su kansu jagororin 'yan kasuwa suka ce ba su samu wannan ƙuduri a hannunsu ba, don haka ba za su ce komai ya zuwa yanzu ba. Sai dai a cewar shugaban ƙungiyar da ke kare hakkin jama'a masu saye don amfanin yau da kullum ta daidai sai wadata Mamman Nuri, ko me take ciki dai wannan mataki zai kasance darasi ga 'yan kasuwa da ma ita kanta al'umma.
Wa'azi ga su 'yan kasuwa kuma wa'azi ne ga mu al'umma gaba ɗaya. Fatan da muke su wa'annan manyan 'yan kasuwa wai ba dan ba ƙaunar su ba ne a ƙasar, an san suna kawo kayayyaki, amma ko su ma su riƙa duba laifinsu, kuma fatan da muke su duba in kuskure ne a gyara shi, kuma mahukunta abin da muke fata dai a zamana a tattauna saboda al'umma, saboda jama'a.
Tun dai aka ɗora nauyin wanzar da wannan matakin doka akan manyan sakatarorin ofishin ministocin da abin ya shafa, da yadda za su sa ido na ganin an aiwatar da wannan mataki ba tare da wani cikas ba.
Koma da yake ganin ba a san takamaimai abubuwan da ake zargin kamfanonin da aikatawa ba, amma wasu kuma na ganin cewa baya rasa nasaba da tashin goron zabi na kai tsaye da shinkafar ta yi 'yan kwanaki kalilan bayan juyin mulkin da ya wakana a ƙasar Nijar, inda ma aka yi batun cewa akwai 'yan kasuwar ma da suka hana kayayyakin su shigo Nijar ɗin, suka gwammace su saida su a cikin wasu ƙasashe, lamarin da ya ɓata rayukan magabatan na Nijar a wancan lokaci.